Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku. Har yanzu dai muna cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata. Inda a shirinmu da ya gabata muka dakata ne a inda Mustapha yake siyan tiket zuwa Najeriya, ita masu attasi na ta tiket ɗin zuwa Najeriya. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Aƙalla ya kusa minti 30 zaune cikin motar a ƙofar gidansu. Ya dubi agogo karo na kusan 5, ya ja ɗan ƙaramin tsaki. Bai san me ya jawo shi ƙofar gidan ba, to idan ya shiga ya ce me ya kawo shi, la'asar ne bare ya ce malam ya zo gani, bai da tabbacin yana cikin gida a wannan lokacin. Tun suna hanya ya dinga kai kawo cikin wayarsa ɓangaren adana lambobi, bai ga komai ba da zai iya amfani da shi. Ya motsa labbansa da niyyar bawa direban umarnin ya ja motar su wuce, sai ya ga fitowar malam ɗin. Sanye da shadda milik, babbar riga, fuska akwai ruwa da alama alwala ya kammala, masallaci ya nufa zai yi sallar la'asar. Cikin hanzari ya balle murfin motar ya fito, dakatawa malam yayi ya zuba wajen ido sanda yake karasowa. A'a, Mustapha ne, saukar yaushe? Yanzu dama ta san da zuwanka amma ta fita unguwa. A ladabce ya fara shirin rusunawa, malam ya dakatar da shi da hanzari. A'a, miƙe ka da bata jikinka. Duk da haka sai da ya ɗan rage tsawon shi suka gaisa. Bar na baka ruwa ka ɗaura alwala, idan mun dawo sai mu shiga ciki ko? Malam ya faɗa yana niyyar juyawa ciki. Jin haka ya sanya direbansa saurin komawa mota don ɗauko masa ruwan roba. Da hannu ya dakatar da shi suna tsaye, malam ya iso da butar ya miƙa masa. Ya koma saman dandamalin ƙofar gidan ya fara ɗaura alwalar. A hankali yara suka fara giftawa suna kallon shi. Kafin ya kammala sai ga yara sun soma taruwa suna kallon shi. A tsakaninsu suke kuskus ɗin Balarabe ne wallahi. Murmushi malam ya saki dan ya ji su. Karɓar butar malam yayi, ya aiki ɗaya daga cikin yaran ya maida gida, sannan suka wuce masallacin tare. Tare suka jero da malam ɗin suna hira jefi-jefi har suka ƙaraso gidan. Da kansa malam ɗin ya buɗe masa sitting room ya ce ya shiga ya zauna. Bai masa ba ya shiga ya zauna ɗin yana ƙarewa falon kallo. Ciki malam ya koma ya sake kiran Sumayya ya shaida mata duk abin da take ta baro ta taho ta yi baƙi. Cikin mamakin wani irin baƙi ta yi haka ta ce masa tana dab da shigowa unguwar, ta iso tuntuni. Cikin sanda ta shigo soran, idanuwanta kan takalmin sau ciki da ke ƙofar sitting room ɗin. Cikin gidan ta wuce kai tsaye. Mama ta taras a falo tana wanke wani rubutu. Tunda ta zo ta ga tana yin sa kullum da yamma, bata san dai ko man ko na meye ba. Baki sake maman ta kalle ta. Me kika shigo yi kuma? Baƙon ai yana sitting room. Gaban ta ke faɗuwa haka nan da wani irin tsoro. Waye mama? Idan kin shiga kya gani. Tsaya ki karɓi wannan ki shanye tunda kin riga da kin shigo. Inji maman tana juye wani rubutun daga wata jarka wadda ke gauraye da zuma ta miƙa mata. Bata masa ba ta karɓa ta kwankwaɗe, sannan ta zara niƙaf ɗinta daga saman zabgegen hijabin da ke jikinta don tun da ta zo ta koma wannan shigar. Sakamakon yadda ake ta tanka canzawar da ta yi, bugu da ƙari da yawan kallon da take fuskanta wajen maza idan ta fita. Jakarta ta saɓule ta ajiye saman kujera ta dubi mama. Kayana an kawo gugar, akwatin ma a haɗe yake. Ba jibi ko gata zaki wuce ba? Eh, amma mama ni kan ban san tafiya wallahi. Da sai ranar ɗaurin aure kawai. Hararar ta maman ta yi, ban koya miki saɓa wa umarnin miji ba. Ran da ya ce ki tafi ko da yau ne tafiya zaki yi. Murmushi ta saki kawai ta juya ta fice. Tunda ta zo maman ba ta da aiki sai ja mata kunnen ta bi miji. Tun kafin ta kai ga shiga ɗakin take jin ƙamshin wani turare kamar ta san shi. Hannu ta sanya ta yaye labulen, bakinta ɗauke da sallama. Idanu ya zuba mata yana dubanta, baki ɗaya ko ina na jikinta a lulluɓe yake tun daga saman ƙafarta har zuwa kanta da hijabi. Wani sanyi ya ji ya ratsa shi. Karon farko ya ji shigar ta yi masa. Ba abin da ke nunawa a jikinta. Idanu suka haɗa, ta saki labulen tana takawa a hankali kamar mai taka ƙaya. Wani shegen kwarjini ya yi mata, ya cika mata idanu baki ɗaya. Bai fasa kallon ta ba har ta ƙaraso kan ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da falon. Ta yi wa kanta matsuguni, gaban shi kewaye da ruwa da lemo, sai dai babu wanda ya taɓa. Sannu da zuwa, ta faɗa tana duban shi ƙasa-ƙasa. Ina kika je? Ya tambaye ta maimakon ya amsa. Gidan antina, Anti Salma. Wa kika tambaya? Wannan karan ɗagowa ta yi ta zuba masa idanu cikin mamaki. Ta ga dai dole idan ta zo ya sani za ta gidan ƴan uwa dai. Janye mishi na idanun yayi wannan karan. Kallon da take masa yana sake kashe shi da narkar da duk wani sashe mai muhimmanci da ke jikinsa. Tashi ki ɗauko kayan ki mu wuce. Ranta ya ɓaci, take idanunta suka haɗa ƙwalla. Amma sai jibi ai zan wuce Abujan ko? Yau fa kwana na 6 fa a nan ɗin.
Haka nake da buƙata, idan kuma ban isa ba to. Idanunta ta kawar, ƙwallar na zurarowa a idanunta, ta miƙe tamkar za ta rushe da kuka ta fice. Kuka ta sanya wa maman, da ƙyar ta ciyo kanta ta gaya mata abin da ya faru. Idanu maman ta zuba mata. Shikenan dan ya ce za ku wuce za ki zo kina rusan wannan kuka? Da can kin san za ki zo ɗin ne? Ko dan ya barki? So kike ku taru duk ku zama taron tsintsiya babu shara? Ai da na san abin da kike kukan ma da tuni na ci mutuncinki. Tashi ki ɗauko kayanki. Maman ta faɗa tana miƙewa zuwa uwar ɗakinta. Waya ta ɗauko ta kira malam ta shaida masa. Ya ce Allah ya tsare, baya kusa, ya fita daga unguwar, amma ta tabbata sun tafi, idan ta zauna me za ta musu. A tsaye ta same ta a falo tana goge hawaye riƙe da jakar matafiya mai taya. Hannun mama ta ɗauke da wani babban kwali. Ga tsaraba nan ki kai wa surukar taki. To mama, Abdallah fa? Za su zo da malam ɗaurin aure ran Asabar ɗin insha Allah idan baban shi ya bar shi. Shi bai ta taki ma, ko maganar ki ake bai damuwa. Allah ya riga ya sanya masa son jama'a. Allah ya tsare hanya, sai mun yi waya. Ki bi mijinki, shine aljannarki. Na gode mama, ta faɗa tana karɓar wani rubutu cikin jarka a hannun mama, sai ƙamshin kanumfari da zuma yake. Ta saka jarkar duk da bata san na meye ba. Maimakon ta ga sun yi hanyar airport, sai kawai ta ga sun yi gidan baba da ke Kano. Bata tanka masa ba har suka isa gida. Shi ma waya yake ta yi da ma'aikatan asibitinsa har suka je ɗin. Fes suka tadda ɗakin nashi kamar da mutum a ciki. Hakan baya rasa nasaba da ma'aikatan da ke gidan kulli yaumin ko da masu gidan ba sa nan. Gefen gado ta zauna, har yanzu idanuwanta na fidda hawaye. Kayan jikinsa ya soma cirewa saboda yana buƙatar wanka, bai ko dubi sashen da take ba. Hankalin kukan ta ke taɓa zuciyarsa fiye da koyaushe. Me abun kuka? Toilet ya shige ya rufo ƙofar. Har ya fito a nan ya tadda ta ya gama shiryawa tana naɗe a wajen. Silifas ya zura ya buɗe ƙofar ɗakin ya fice. Miƙewa ta yi a hankali ta fidda hijabin jikinta ta shige toilet, wanka ta yi ta haɗo da alwala, ta dawo ta fidda kayan shafawarta. Sallar ta soma yi, sannan ta shirya tsaf cikin sababbin kayan da ta siya a wani gurin sai da kayayyaki. Gawun gawun ne fitat masu roba wanda suke saukowa har ƙauri. Matsatsen dogon hannu gare ta. Rigar ta fi lafiyar jikinta sosai, ta fitar mata da ƙira. Gashinta ta shafa wa mai ta taje, sannan ta ɗaure shi da ƙaramin ribon. Hakan ya bawa jelar damar fitowa sosai da nuna irin yawan gashin da yake da shi. Gefen kujera ta samu ta zamanta abinta. Kuɗin kwali bata nema ta ɗaura ba, sai ta jawo wayarta tana danne-danne tana duba WhatsApp ɗinta, wanda tun da aka buɗe mata bata bi ta kanshi ba sai yanzu. Har yanzu ranta a ɗan ɓace yake saboda tana ganin yana mata mulkin kama karya ne kawai. A duk sanda ya so tafiya da ita sai dai ta gan shi katsam kuma ya ce lallai ta taho su tafi. Haka ake. Ƙofar aka turo, Almustafa ne hannun shi ɗauke da take away. Amsa sallamar ta yi ba tare da ta ɗaga kanta ba, hakan ya bashi damar ƙare mata kallo son ran shi. Karon farko da ya ganta cikin irin shigar Turawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya faɗi cikin ran shi saboda wani abu da ya ji na yawo cikin jikin shi. Komai ma yi mata kyau yake ne, ya sake tambayar kanshi har zuwa sanda ya ƙarasa ƙasan kafet ya zauna yana fidda abin da ya siyo. Hararar kayan ta yi a fakaice tana rayawa cikin ranta, ita kam ta gaji da ciye-ciye, wato za a koma 'yar gidan jiya da iliminta na iya girki. Gaskiya ba za ta zauna ta ƙare a take away ba. Ta lura baki ɗaya a gidan Turawa sun ratsa shi. Abincinsa ya fara ci hankali kwance yana ƙarewa shigar ta ta kallo a fakaice. Ta zama tamkar wata 'yar bebi ko yarinya 'yar 14. Zo nan, ya faɗa yana wani cin magani. Ɗaga kanta ce ta kalle shi, babu fargaba saman fuskarsa, hakan ya sanya ta miƙe tsam ta soma takawa zuwa inda yake. Kasa ɗauke idanun shi yayi daga kanta, komai yana juyawa da kuma motsawa kamar wadda ake bawa umarni. Zaka yi tsammanin da gangan take aikata haka, sai dai ko kaɗan haka na ta salon tafiyar yake. Haushin da take ji ya sanya bata ma yi tunanin saka hijabin ba. Salon tafiyar tata ya sake kashe Mustapha. Abu na farko da yake marmari da muradi wajen mace da za ya aura ɗin tun da a can baya. Sanin wannan dalili ya sanya Su'ad koyon irin tafiyar da yake so ɗin, sai dai duk yadda ka kai ga aro abu ka yafa ba kamar yadda yake a halittar ka ba. Nuni ya mata da kusa da shi, cikin shan mur ta zauna har ma fiye da inda ya nuna mata. Kamshin turarukan ta suka soma kai sako kwakwalwarsa. Nuni ya yi mata da flat ɗin da yake cin abinci, kamar za ta saki kuka haka ta sanya hannu, sai dai baki ɗaya ta kasa sakewa bare ta ci. Ga idanun shi da suka mata nauyi wanda ya aza suka cokam a kanta, so yake lallai sai ya gano wani abu na daban da ke tattare da ita wanda yake haddasa masa jin wani irin abu mai nauyi cikin zuciyarsa da ƙirjinsa. Ya rasa meye wannan mai ƙarfi da ke yawan fusgarsa zuwa gare ta.
Shi ya soma tsame hannun shi ya shige toilet ya yi brush, kai tsaye saman gado ya nufa ya zauna, ya kawo laptop ɗinsa ya soma aiki. Jifa jifa yana duban ta tana zaune gaban abincin wanda har yanzu kusan wasa kawai take da shi. Kasala da wani irin feelings da yake ji ya hana shi ci gaba da aikin. Sai ya kashe kwamfutar baki ɗayanta ya ajiye ta saman bedside. Hannun shi ya haɗe guri ɗaya, cikin zuciyar shi yana wani ɗan tunani. Ya ɗan bi ta da kallo sanda ta miƙe tana tattare kwanuka, ta gyara wajen tsaf, sannan ta shige ban ɗaki don sauya kayan baccin ta ganin har ya sauya hasken ɗakin. Idanun shi bisa kanta sanda ta fito ɗin, abin da yake ji ya dinga bunƙasa, ya hana shi sukuni. Tilas ya miƙe yana fidda numfashi, ya miƙa hannun shi ya kunna fitilar gefen gado. Waiwayowa ta yi suka haɗa idanuwa. "Ɗauko min ruwa," ya faɗi yana lumshe idanun shi, numfashinsa na fita da sauri. Ganin sauyawar yanayi tattare da shi ya sanya ta yi tsammanin bai jin daɗi, sai ta miƙe a hankali ta isa ga freezer ta ciro ruwa ta haɗa da kofi. Gadon ta haye baki ɗaya ta tsiyaye ruwan ta miƙa masa. Hannun shi ya sanya ya karɓa ya kafa kai ya shanye. Miƙa mata ya sake ya mata nuni da idanu kan ta daɗo masa. Sake tsiyayawar ta yi ta miƙa masa. Amsa ya yi, sai ya yi jifa da kofin tare da finciko ta cikin jikinsa wanda tuni ya soma rawa, numfashinsa na fita da sauri. Lulluɓe ta yayi cikin ƙirjinsa yana lalubar bakinta. Tsoro ne ya kama ta wanda hakan ya bayyana har cikin idanunta. Ganin hakan ne yasa ya sauya salo. Cikin kunnuwanta ya shiga gaya mata wasu kalamai waɗanda suka mata nauyi a ƙwaƙwalwa da kunnenta. Sannan a hankali suka zare duk wani tsoro da ya mamaye ta, suka cire duk wani ƙarfi da ya saura a gaɓɓanta. Za ta iya cewa bata sanya aka yi ba, sai dai ta sake tsintar kanta cikin duniyar Mustapha. Duniya mai cike da al'amura masu nauyi da tsayawa a zuciya, ruhi da gangar jiki. Wannan karin ya ci galaba wajen sanya ta ta sake masa, ta bar masa ragamar ta ya ja ta inda ya ga dama. Ba laifi wannan karan ma ta ji a jikinta, cinyoyinta suka dinga mata ciwo. Sai da komai ya kammala sannan ta farga. Nauyi da kunya suka sanya ta kuka. Ita kan me yasa san ba ta da wayo ne? Ba ta gane mawayen shi sai ya gama bidirinsa. Yana jin kukanta a sanda yake hutawa yana sauke numfashi tare da shakarsa ɗaiɗai, yana jin wani wasai a ƙirjinsa da gangar jikinsa tamkar wancan karan. Wata iska ta musamman yake ji yana shaƙa a ƙofofin hancinsa. Yatsunsa ya tura cikin sumarta yana yamutsa gashinta a nutse. Santsi da sulɓinsa na aika saƙo har cikin ƙwaƙwalwarsa. Hakanan yana sake burge shi. Salon yadda yake matan ya sanya kukanta raguwa, sannan a hankali wani irin bacci da ta jima bata ji irinsa ba ya ziyarce ta. A nutse ya zare ta daga jikinsa ya kwantar da ita saman fulo. Hannun shi ya sanya ya yaye gashinta da ya rufe fuskarta. Fuskarta ta bayyana ne ɗauke da lemar hawaye. "Lazy girl," ya faɗa yana murmushi. Murmushi na kubce masa. A hankali ya sauka daga gadon yana mai da tufafin shi. Ya taka ya karasa gaban madubin da ke ɗakin. Hannun shi ya ɗora kan fuskar shi yana shafa ta a hankali. Murmushi ya kuma subuce masa sanda ya tuna kalaman da suka dinga subucewa daga bakinsa suna fitowa cikin awannin da suka shuɗe. Shi kaɗai ya soma magana da kanshi. "Wai me ke damun ka, Almustapha? Kai ne kuwa? Yaushe ka koyi maƙale ma mace?" "There is something special tattare da ita," ya faɗa a fili. Girarsa ya ɗage yana tambayar kansa tare da son tabbatarwa. "Really?" ya kuma tambayar kansa. Murmushi ya kuma saki yana ɗan dukan kanshi. "You are crazy man." Gaskiya Hamza ya faɗi kenan. Kafaɗan shi ya ɗaga ya juya zuwa toilet don tsaftace kanshi. Wannan karan ma haka ta dinga ƙumbiya ƙumbiya, ita kanta bata sanya aka yi ta sake masa haka ba. Kunyar kanta ta dinga ji. Shi kam yana zaune abin shi yana karyawa yayin da ta kasa sakewa riƙe da kwaf ɗin tea tana juya shi da cokali. Ta lura tun ɗazun yake so ya takale ta da magana, sai dai ta ki bashi fuska. "Hey," ya faɗa murya can ƙasa. Fararen idanunta da ke burge shi ta ɗaga ta dube shi. "Come here," ya bata umarni yana dubanta da wani kallo ƙasa-ƙasa. Ba ta son musu tsakaninsu, sai ta dire kwaf ɗin ta miƙe zuwa inda yake. Inda ya nuna mata gabansa ta dawo ta zauna. Bata san me yasa yake yawaita son kiran sunanta ba. Ci gaba yayi da dubanta kamar dalilin da ya sanya ya kira ta kenan. Aƙalla minti 10 sannan ya ture plate ɗin da ke gabansu. "Let me tell you something. Baki iya making love yadda nake so ba. Sai kuka, sai kuka. Waɗanne irin lusaran maza kika taɓa aura?" Maganar ta mata zafi sai ta ɗaga kai tana duban shi. Tuni ƙwalla ta cika mata ido. Wannan cin fuska ne, yana nufin har da Muktar cikin lusaran? "Can I teach you how I want you to be?" Kai ta girgiza sai ta saki kuka. Dariyarsa yake ɓoyewa, hawayen dama kawai yake son gani cikin idanunta. A jiya ya lura da wani kyau da idanuwanta suka yi sadda ƙwalla ta cika su. Kama ta yi suka miƙe tsaye baki ɗayansu, bai sake ta ba har sai da suka isa gaban madubi yana tsaye a bayanta.
Look at yourself. I think crying is your hobby ko? Duban fuskar ta ta yi kamar yadda ya ce, shaɓe-shaɓe da hawaye kamar ta Abdallah, sai ta dubi tashi fuskar, wata kunya ta kama ta, ta yi ƙas da kanta. Manna ta yayi a jikinsa ya ɗora kansa saman kafaɗarta, hutun numfashinsa ya shiga kunnenta, tsigar jikinta ta tashi. Na baro wata ƙasa na iske ki. Wannan tarbar na cancanta, you must learn yadda zaki dinga tarbata. Ai na iya, ta faɗa da sauri cikin suɓutar baki saboda yadda ya sake mannewa da jikinta. Murmushi ya subuce masa ganin yadda ta amsa da gaggawa tun bai gama faɗin abin da zai faɗa ɗin ba. Kallon shi take tana duban yadda yake murmushin, wani kyau ta ga yayi mata. Daina kallo na, ya faɗa yana ɗan haɗe rai kaman ba shi ba. Ita ma sai ta sake haɗe rai. Juyo da ita yayi suna fuskantar juna, hannayen shi a ƙugunta. A hankali tamkar mai raɗa ya so zayyano mata dukkan yadda take so yake so ta dinga masa idan suna tare. Idan ba gab da gab kuke da su ba, ba lallai ka ji me yake gaya mata ba. Wayyo Allah, kamar ƙasa ta tsage ta shige haka ta ji idanun shi akan ta yake maganar shi kan shi tsaye. Ko kunyar duban idanun ta bai ji, wani irin mutum ne shi da bai da kunya. Zille zille ta soma yi saboda yadda maganar ta soma fin ƙarfin kunyarta. Muryar shi ratsa ta take, salon maganar shi daban ne, murya ce mai matuƙar tsada da daraja a tarihin rayuwarta. Sai yayi shiru ya tsaya cak yana duban ta tana mutsu mutsu. Hadda cewa nake so ki yi, shi yasa nake gaya miki a yanayin da ba za ki manta ba. Shiru ta yi ta rasa abin cewa. Kara ta yayi da jikinsa cikin ƙirjinsa. Tsaya a nan. Idan kin gaji da tsayuwa ne, na ga ƙafafunki na rawa. Ki ci gaba da haddace abin da nake gaya miki. Sake sauya salon muryar shi yana ci gaba da gaya mata, wannan karan hatta da bugun zuciyarta sai da ya sauya. Ta rintse idanuwanta, tsigar jikinta na tashi. Ya kwashe akalla minti 30 kafin ya ɗan janye ta. Ina so na gani practically. Za mu fara gwada wannan. Shirya min ruwan wanka. Zan je na dawo. Ƙarfe 4 za mu wuce Abuja. Ki zama ready. Dama neman gun kuɓuta take. Da hanzari ta juya har kafafunta yana sarƙewa har sai da ya ce kula. Bata bi ta kanshi ba ta shige toilet ɗin, gefen bathtub ta zauna tana sauke numfashi kamar ta yi gudun fanfalaki saboda yadda bugun zuciyarta ya ƙara gudu. Maganganun shi ke mata yawo ko ina cikin sassan jikinta. Muryarsa mai ɗauke da wani amo na ratsa ta tamkar yanzu yake maganar. Curewa ta waje ɗaya, murmushi na suɓucewa a tattausan labbanta. Ƙarfe 3 saura na rana suna zaune bayan motar, direba na jan su, tattausan tafin hannun shi na cikin nata. Yana zaune gab da ita saɓanin da da kowa ke zama tashi shiyar. Kunya ta sanya ta mai da kanta ɓangaren window tana duban hanya cikin baƙin glass ɗin da motar take da shi. Yatsunsa ya sanya ya juyo da fuskar ta gare shi ya ɗage gira ɗaya. Ina son miki ƙari kan abin da na faɗi miki ɗazu. Zayyano min na ji, kin haddace? Wata iriyar kunya ta kama ta. Ta yaya za ta iya maimaita kalaman ɗazu masu nauyi da girma? Kanta ta ƙwace daga hannun shi ta sake mai da kanta ga window. Murmushi na son kuɓuce mata. Ganin haka ya sanya shi janyo ta jikinsa ya sanya hannu ya matse ta. Maganin ki zan yi. Na ga alama baki fara ɗaukar lecture ko ɗaya ba. Yadda nake daban haka nake son matata ta zama daban. You must be ready. Ƙarin karatu guda ɗaya, dole ki koyi zama a jikina. Ba zan lamunci zama a mabambantan wurare ba. Idan baki son haka, ki daina zama waje ɗaya da ni. Ya faɗa yana shan mur. Baki ta murguɗa wanda ya yi nasarar hangota. Cikin zuciyarta tana mita. Wuta ce ta ɗauke mata sanda ta ji hannayen shi cikin rigarta. Ta ɗaga kai ta dube shi tana narke fuska. Idanun shi limsassu ya zaro mata waje yana mata nuni da ta daina kallon shi. Tilas ta sauke ƙwayar idanunta. Tana ji tana gani haka ta haƙura ya dinga yadda ya ga dama da ita. Sai da ya ji tsayuwar motar sannan ya zare hannun shi da jikin shi. Hannun nasa ya sanya ya gyara mata rigarta da yafin mayafinta wanda atamfa ce a jikinta, ta ɗora mayafinta saman ka. Kanta na ƙasa cike da jin nauyi har ya kammala. Bata ɗago ba sai da ta ji ya ce, "Oya, let's go." Ta yi zaton ganin ta a airport sai ta gansu cikin wani makeken wuri wanda ya so ya mata zubi da gida. Mutane ne ke kai kawo, kama daga ƙananan yara, saffa-saffa da kuma manya. Yana fitowa wasu tarin ma'aikata suka ƙaraso wajen cike da girmamawa suka tarbe shi. A mutunce yake gaisawa da su, sannan ya saka hannun shi cikin na Sumayyan sanda suke masa rakiya zuwa cikin wani babban gini da ke gaban su. Ta ɗaga kanta a hankali, a nan ta ci karo da wani rubutu cikin manyan haruffa daga saman gidan wanda aka rubuta Muhammad Al-Mustapha House. Cikin ranta cikin rayawa gidan marayu dama gare shi. Babban ofis aka buɗe wanda shine mallakinsa. Ofis ɗin na da girma ƙwarai, akwai kyau, tsari da wadatar tsafta ko da yaushe. Sun sani haka yake, ya saba kawo musu ziyarar bazata. Sai a gama waya da shi yau, an jima ku gan shi cikin gida. Duka yana haka ne saboda ya tabbatar kowa ya riƙe amanar aikin da aka bashi. Saman doguwar kujera kushin suka zauna shi da ita kafin su shiga gaisawa da waɗanda ya ɗora wa nauyi da alhakin kula da gida. Cikin nutsuwa da sanin aiki kowa ke masa bayani kan nashi ɓangaren da yake riƙewa kusan mintuna 30 kafin ya buƙaci kewaye faɗin gidan. Hannun shi tsam cikin nata, tafin hannunsu a haɗe, kunya duka ta kama ta. Bai jin kunyar jama'ar da suke tare, wanda ta lura wasu sai satar kallon su suke. A hankali suka fara kewaye ɓangaren makarantar yaran inda suke karatu. Makaranta ce mai zaman kanta, nursery, primary zuwa secondary daga cikin gidan suke. Ɓangaren wajen wasannin yara daga cikin su, wurin koyon sana'ar manya da ɗan madaidaicin asibiti don duba lafiyarsu. Duk inda suka zo wucewa suka ci karo da wasu, idan manya ne sukan ƙaraso fuskar su ɗauke da maɗaukakiyar fara'a. Abin da zai baka mamaki yadda suke bashi hannu kai tsaye su yi musabaha cikin yanayi na sabo da jan mutum a jiki. Idan mata ne sukan duka cikin girmamawa su gaida shi su wuce suna murna. Yara ƙananu maza da mata da gudu suke ƙarasowa wajensa, yakan ɗaga su ya sumbace su ko ya shafa kansu idan sun yi girman da za ya ɗaga su. Idan ya ga wani cikin yanayin da bai masa ba zai tambayi ba'asi ko dalilin barinsa haka. Bare ma da wuya kaga wani cikin su cikin mummunan kama. Kowa ne yake cikin tsafta da tufafi mai kyau. Tun tana satar kallon shi ta gefen idanu har ta koma ta gaban idanuwa. Karan farko da ta ji ya burge ta a rayuwa. Wani irin mutum ne shi mai tausayi haka, sauƙin kai, jin ƙai da san yara, yadda yake mu'amalantar su abin yayi masifar burge ta. Ko banza tana da maraya, ta san ciwon rashin uba, bare waɗannan da ba a rasa yaran da ake kira su shegu a cikin su, wanda ba su da kowa a duniya. An yar da su tun suna ƙananan shekaru, ba su ji ba, ba su gani ba, ba a bar su da taban da aka haifar musu ba na rashin fitowa ta hanyar da ta dace ba, sai da aka sake cika rayuwarsu da tabo da ƙuncin rashin sanin waye uwa uba kuma dangi a gare su. Ba shakka ya yi wani abu mai girma a rayuwarsa wanda ko shi ɗaya ya yi a duniya ya cimma nasara. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa ni da mai kula da maraya kamar haka muke a aljanna. Sai ya kwatanta da yatsansa ɗan manuni da na tsakiya. Me yafi wannan alkhairi na zama maƙoci a aljanna wajen fiyayyen halitta? Da ba sai kayi da yawa ba, ko guda ɗaya ka kula da shi kana da wannan garaɓasar, bare kuma kayi saving rayuwar ɗaruruwa. Ko da baka jin rahama da tausayi cikin zuciyarka, kana jin ta kamar a ƙeƙashe. Ka dimanci shafa kan maraya kamar yadda ma'aiki ya umarci wani sahabi. Allah ka ba mu iko da bawa masu iko da ƙarfin cikin mu ikon taimakawa maraya. Sannan a hankali suka ci gaba da takowa, duban ta yayi kana ya ɗauke kai yana jawo ta zuwa jikinsa sosai. Kunya kamar ƙasa ta tsage ta shige, kasa daurewa ta yi. Akwai mutane fa da suke tare da mu. Shh, na fi ki sani aiko ko wani abu na daban na aikata bayan haka. It seems kin so gajiya da tafiyar, ya ƙarasa faɗa yana taro ta sosai. Shiru tai dan ta fuskanci ci gaba da bayanin bashi da wani amfani, har zuwa sanda suka ƙarasa ɗakin kwanan yaran. Dan baya shiga sashen 'yan matan, yana baiwa masu kula da su mata ne su tambayi matsalar su. A nan suka ci karo da wata yarinya wadda ta nufo shi ta gudu. Durƙusawa ya ɗauke ta yana sakin murmushi, yana tausayin yaran, yana jin su a jikinsa. Ba shakka rayuwarsu akwai ban tausayi. Ka tashi baka san kowa ba, hatta waɗanda suka yi silar kawowarka duniya, me yafi wannan ciwo? Yana ɗauke da ita suka ci gaba da takawa, wanda ya sanya jikin Sumayya, sakin Sumayya daga jikinsa. Sam ta ƙi yarda ya sauke ta. Yarinyar akwai surutu da wayo. Tambaya take masa kan me yasa ya daɗe bai dawo ba, ko da ya amsa mata sai kuma ta waiwayo ga Sumayya tana tambayar wace ce wannan. Waiwayowa ya kalli Sumayya. Sai ki bata amsa, ya faɗa yana tsare ta da ido. Murmushi ta saki wanda ya bayyana fararen haƙoranta tana duban yarinyar. Maƙe kafaɗa ta yi. A'a uncle, kai zaka faɗa min. Gira ya ɗage, murmushi na suɓuce masa yana duban yarinyar wadda shi ya sanya mata suna ran da aka tsinto ta, ya sanya mata Amatullah. Matata ce, abokiyar rayuwata, ƙawata kuma ƙanwata, ya ƙara shi faɗa idanunsa na kan Sumayya. Wani abu ne ya tsirga mata, daga kai ta yi har daga kanta har tafin hannunta. Janye idanunta ta tana maimaita kalaman shi. Matata, masoyiya, yaushe na zama masoyiyarsa?
Waiwayawa yayi ya miƙa wa ɗaya daga cikin masu kula da yaran Amatullah sanda suka isa bakin ofis ɗin, yana faɗin su jira shi yanzu zai fito, madam ta gaji za ta huta. Shi ke gaba tana bayan shi suka ana ƙarasa shiga, ya waiwayo da hanzari cikin shammata ya haɗe ta da ƙofar ofis ɗin da faffaɗan ƙirjinsa, yayin da ya sanya hannunsa ta bayan ta yana murzawa ƙofar muƙulli. Ƙugunta ya kama ya riƙe da hannu ɗaya yayin da ya dafe ƙofar da ɗaya hannun. Hucin numfashinsa ya sauka saman fuskarta, ya cika mata idanu, ya mata wani mugun kwarjini. Ki yarda ba ne da nace ke ɗin matata ce kuma masoyiyata? Ya tambaye ta kanshi tsaye. Jin ta yi shiru yasa ya ɗora. If kina doubting ki magana, ya sake faɗa yana ɗage mata girar shi. Ƙarar wayar shi ya cece ta daga kallon da yake mata. Ya ɗan ja baya yana amsa kiran wanda daga direba ne yake tuna mishi kada su makara har jirgi ya tashi. Okay, kawai ya faɗa ya ja da baya. Saman teburin ya nufa ya dudduba wasu takardu sannan ya nufi ƙofa wanda tana tsaye nan tana ƙoƙarin daidaita numfashinta. Hannunta ya sanya cikin nasa kamar yadda suka shigo suka fice bayan ya bar key ɗin jikin ƙofar, ya san akwai mai kullewa. A nan ya samu ma'aikatan ya yaba wa kowa yadda za su ji ƙwarin gwiwar ci gaba da kula da ayyukansu, sannan ya umarci Dalhatu wanda shine shugaba baki ɗaya da ya turo mishi bayanan dukkan wata matsala, damuwa ko buƙatar da suke da shi ta email ɗinsa. Idan da hali a ɗauki masa bidiyon duk wani mai matsala ko wata buƙata, ko da a rubuce idan za su iya a masa sending. Zai samu lokaci ya duba a natse insha Allah. Ya buɗe yar jakar da ke hannun shi ya masa rabon kuɗi. Ba wai dan ya gaza albashin su ba ne, wannan sabon shi ne haka yake duk sanda ya zo, wanda wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa suke son ya zo ɗin da kansa. Ya sake jaddada musu muhimmancin amana sannan suka fara tako masa don yi masa rakiya. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya haɗuwar Su'ad za ta kasance da Mustapha da Sumayyan ma baki ɗaya.